Nishaɗin kowa, shirin yau da gobe, nishaɗin kowa, tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Ranar nadama kashi na 10. Kallon makarantar yayi cike da farin ciki, don duk da kasancewarsa ɗan ƙauye wanda shi bai sami ilimin boko ba, ya taso da ƙaunar Humaira ta yi ilimi. Bayan gama cike-cike aka ba su aji ɗaya ita da Humaira, inda Allah ya so hostel ɗaya aka ajiye su. Bayan ya musu nasiha mai ratsa zuciya ya tafi, har ya ɓace musu yana ɗaga musu hannu. Ajiyar zuciya Humaira ta sauke, shikenan mun baro ƙauye da mutanen da ke cikinsa. Bintu, don Allah kada ki yi abin da wani zai fahimci wace ce ki. Dariya Bintu ta yi tare da saka hannu cikin hijabinta. Na shiga uku Bintu, Humaira ta faɗa a rikice sakamakon ɗiyar roba da ta ga ta fiddo. A tunaninki zan baro ruwa-ruwa a gida ne? Aiki ma canza tunani, domin ba zan taɓa barinta a gida ba. Ƙafarta ƙafata. Bintu, nan fa ba gida ba ne, karatu aka kawo mu mu yi. Kiwa girman Allah ki mayar da ita cikin hijabi, kada wani ya gani. Ta ƙarasa maganar a rikice. A'a fa, ki bar ni da abata. Kai, uban me kuke yi a nan? Wata siniyo da suka to ita da ‘yar uwarta suka zabga musu ashar. Jiki na kirma Humaira ta kamo hannun Bintu da nufin su bar wurin. Amma ina, tuni sun zagaye su. Bili, kamar fa ‘yar bebi nake gani a hannun yarinyar nan. Wallahi sa'a ita ce. Kai, ku zube ƙasa. Humaira ta rikice ta rasa me ake nufi da zubewa. Marin da aka tsinka mata ne ya saka ta faɗuwa ƙasa. Suna shirin ɗauke Bintu da mari, Humaira ta fasa ihu. Ba a dukanta, ku yi wa Allah kada ku taɓa ta. Tuntsirewa suka yi da dariya a tare tare da tafawa. Ita 'yar gidan uban wace da ba a dukanta? Anya kuwa kin san inda kuke? Ko da yake ku 'yan JS1 ne, amma yanzu za mu koya muku hankali. Za ku gane nan ba irin ƙauyen da kuka baro ba ne. Ai Bili, ke kika tsaya kina yi musu bayani. Ki ƙwace wannan ɗiyar ki jefa ta a wuta. Saboda tsabar su 'yan iska ne, dama ana zuwa makaranta da ɗiyar roba. Wadda ka kira da Fili ce ta zo ƙwace ɗiyar, sai dai Bintu ta riƙe ta gam. Ganin za ta ɓata mata lokaci ne ya saka ta ɗaga hannu tare da tsinke ta da mari. Binciko ɗiyar ta yi da ƙarfin tsiya. Bata ɓata lokaci ba ta jefa ta cikin wutar da suka kunna suna ƙona shara. Maimakon Bintu ta fasa kuka, sai gani suka yi ta saka hannu dama da hagu a baki tana tsotsa. Kai sa'a, yarinyar nan fa 'yar iska ce. Katuwarta da ita hannu take sha? Yaran nan fa da salon iskanci suka shigo. Ki barta, daidai nake da zamaninsu. Da ƙarfin tsiya Bili ta fito da hannuwan tare da umartar su su bar wurin. Humaira har tuntuɓe take yi ta kama hannun Bintu suka yi gaba. Tun bayan da wannan lamarin ya faru, Humaira ke cikin tsoro da fargabar abin da zai biyo baya. Sabbin zuwa ne a hostel ɗin, gadon Bintu sama na Humaira ƙasa. Duhun dare sosai, makaranta ta yi tsit, gudu take cike da tashin hankali sakamakon dabbar da ta biyo ta. Juyowar da za ta yi ta ji an fizgi kafarta da ƙarfin tsiya an yi cikin rami da ita. A firgice ta farka daga mummunan mafarkin tana sharshe gumi. Dama da hagu ta kalla a hostel ɗin, kowa ya yi bacci. Sauke ajiyar zuciya ta. Ni Bili, ni ce da irin wannan mafarkin? Ni da tsawon rayuwata wannan shine mafarki na uku da na taɓa yi. Sauran maganar ce ta makale sakamakon ɗiyar robar da ta gani a gefen ƙafafunta. Hannu ta kai ta taɓa domin tabbatar wa kanta ita ce ko kuma gizo ne. Ita ce, amma me ya kawo mini ita? Domin ni da hannuna na saka ta a wuta. Numfashinta ne ya fara ƙoƙarin ɗaukewa sakamakon mace da baƙaƙen kaya da ta gani ta gilma ta ƙofar taga. Wasu yawu ta haɗiye tare da ɗaga hannunta a hankali za ta taɓo sa'a da ke a sama. Tarab ta ji wani abu mai yatsu zaƙo-zaƙo ya riƙe mata hannu gam. Ihu take so ta yi, bakin ta ji ta yi tamkar an zuba super glue an danne shi. Jikinta ya mata wani irin nauyi, ta kasa motsa ko da ɗan yatsan ta ɗaya ne. Hannuwan mutum biyu ta ji sun dafa kafaɗarta daga bayanta. A hankali hannuwa masu ɗauke da farata zaƙo-zaƙo suka yi mata mummunar shaƙa. Kafafunta ne ke lilo, ita kuma ta kasa ihu Domin duk abin da ake yi babu mai jin amonta a kaf hostel ɗin. Sai da Bili ta fita a hayyacinta, wani irin farin kumfar yawu na fita a bakinta kafin a sauko ta ta faɗo ƙasa tim. Asubahin farko wata yarinya ta tashi za ta yi fitsari, kamar mutum ta gani a yashi a ƙasa. Fitilar da ke hannunta ta latsa. "Bili," ta faɗa a rikice tare da sakin fitilar da ke hannunta tana mai kwale ihu. A rikice kowa ya farka ganin halin da Bili ke ciki, ga da idanuwa tana motsawa amma kaf jikinta in ban da su babu abin da ke motsi. Tsoro ne ya kama kaf waɗanda ke cikin wannan hostel ɗin, an rasa wa zai fita ya sanar da malamai halin da ake ciki. Shawara suka yanke Sa'a ta je ta faɗa, saboda kowa ya san Bili ba ta da ƙawar da ta wuce Sa'a, sai dai me, babu Sa'a cikinsu. To ina ta je? Suka hau tambayar kawunansu. Ɗaya daga cikinsu ce ta lura kamar akwai mutum a gadon Sa'a. Fitilar da ke hannunsu suka haska suna tambayar waye, shiru ba amsa. Ɗaya daga cikinsu ce ta yi ƙarfin halin yaye zanin domin tabbatar wa kansu mutum ne ko kuma akasin haka. Salati duka suka hawi sakamakon Sa'a da suka gani kwance tamkar mutum mutumi ta daskare. Idanunta kaɗai ke motsi. Ba su suka samu damar sanar da malamai abin da ke faruwa ba sai da gari ya haske. Su kansu sun firgita da ganin wannan sabon lamari mai kama da almara. Asibitin da ke cikin makaranta aka fara kai su don a tunanin malaman ko malaria ce ta musu mummunan kamu. Borin numfashi shugabar makarantar PC ta sauke. "Wannan abu bana tunanin lalura asibiti ce. Ku duba bakin ɗayar da kyau, farin kumfa ne ke fita. Kenan hakan na nuni da ko dai wata gubar suka ci ba tare da sun sani ba a cikin abinci," faɗar wata malama. "A'a malam, ko dai sun haɗu da shafar aljanu ce. Bana tunanin wannan abu yayi kama da ciwon jinnu. Allah dai ya sa ba wata cutar ba ce ke neman ɓulla a wannan makarantar." Da amin, sauran malaman suka amsa. Shigowar ɗaya daga cikin nurse ɗin ce ta dakatar da wannan mitin. "Hajiya, babu lafiya. Yanzu haka ɗaya daga cikin yaran da ke a wurinmu mun saka mata ruwa amma baya shiga jikinta." "Subhanallah, ku tashi mu je." Ba ƙaramin kaɗuwa suka yi ba ganin yadda ruwan ke tsiyaya ƙasa ba tare da ya shiga jikin Bili ba. "Hajiya, kamar fa a sanar da iyayen yaran nan halin da ake ciki. Ajiye su a ƙaramin asibiti ba zai haifar da komai ba, komai zai iya faruwa. Ni ma na lura da haka, saboda da ƙyar ne in ciwon nan na asibiti ne. Abin da zan faɗa kenan domin jikina tuni ya yi sanyi. Hajiya, kada mu ɓata lokaci wata matsalar ta faru. Ƙara mu kira iyayen yaran nan tun wuri su zo su ɗauki 'ya'yansu." Donan shawarar aka kira mahaifan Bilkisu da Sadatu. Makarantar kuwa siniyo na cikin tashin hankali saboda ba wanda bai san abin da ya faru da su Bili ba. Tunanin kowa shine waye musu haka, ko da ma suna da ciwon jini ne, amma babu wanda ya sani. To in haka ne a tare aljanun suka shiga jikinsu, wannan lamari dai sai Allah shine kaɗai ya san me ya faru. Humaira tun bayan ba su labari da aka yi jikinta ya sanyi. Hannun Bintu ta ja suka koma gefe. "Bintu, me nake ji ya faru? Ku yi wa Allah kada ki bari su gane halin da kike ji." Maganar Humaira ce ta makale tare da nuna Bintu da yatsa a firgice. "Diyar roba nake gani ko me? Ba ita ba ce prefect ta ƙona jiya? Ita ce mana. Ni ma jiya na ji ta faɗo a jikina." Zufa ce ta shiga wankewa Humaira jiki jin abin da ta faɗa. "Ki ɓoye ta, kada ki bari ko waɗanda ke cikin hostel ɗin nan su gane abin da ke faruwa." "Bintu, in suka gane mun shiga uku, nan ɗin ma korar mu za a yi." "To na ji, zan ɓoye in dai babu wanda zai ɗaukar mini." Rufe bakinta sai ga prefect sun shigo korar amsar abinci. Kasancewar ranar ce ta farko da kansu suka jera a layi. Bayan sun gama amsar abinci kowa ya ci suka shiga aji. Ba fito ba sai da aka gama musu darasi. Botikai suka kwasa aka nufi gurin ɗiban ruwa. Bintu ce a gaba sai Humaira a baya, uban layi suka iske a borehole ɗin ana ɗiba wa prefect ruwa. Robar da Bintu ta hango a gefen su an cika da ruwa facal. Sautin da ya sauka kowa juyowa ya don ganin waye ya faɗa cikin ruwa. Bintu ke zaune dare-dare a cikin robar ruwan tana murmushi.
Wata uwar ashar wadda aka aiko ɗiban ruwan ta. Ke wace irin 'yar iska ce? Ba cikin sabbin ɗalibai kike ba? Jiki na rawa Humaira ta zube gwiwoyinta ƙasa, tuba take, tsautsayi ne ya saka ta faɗa cikin ruwan nan. Za ki rufe min baki ko sai na tsinke ki da mari? Ita da ta aikata laifin tana kallon mu ɗaiɗai, sai ke 'yar iya ke ce mai bada haƙuri. Da gangan ta faɗa cikin ruwa, ina kallon lokacin da ta faɗa. Ɗaya daga cikin sabbin ɗalibai ta faɗa. Fusgota ta yi daga cikin ruwan tare da ɗaukar robar ta nufi wurin wadda ta aiko ta ɗaukar ruwa. Humaira ba ta ga ta zama ba, a dole ta take mata baya. Sauran ɗalibai masu son ganin ƙwaƙwaf suka take musu baya. Watsa su ta yi duka biyun gaban Luba da ke jiran a kawo mata ruwa, tare da kwashe kaf abin da ya faru ta faɗa mata. Ita dai Luba tunda aka watso mata su take kallon Bintu. Jin ta yi shiru ya saka ta kusa da ita zungurinta. Kuka ku yi haƙuri mana, sabuwar zuwa ce, ƙila ma bata san yadda bodin take ba. Da mamaki kowa ke kallon Luba. Yarinyar da bata da mutunci kowa ya santa, aiko yanzu za ta gane Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne. Har ke ƙawarta sai kin ji a jikinki. Ta ƙarasa maganar tare da dakawa sauran ɗaliban tsawa kowa ya dare. Hafsace Tima ta sake kallon Luba yadda ta ga ta ƙura wa yarinyar ido. Ku tashi mu je. Ba musu suka miƙe. Ita dai Luba tunda ta zo duniya ba ta taɓa ganin mai kyau irin Bintu ba. Yarinya kamar ita ta kanta. Uban wanki Tima ta kwaso musu, duk da Luba ta iyakar ƙoƙarinta akan ta hana, amman ina da biyu Tima ke yi. Ganin yadda alamun Luba ke nunawa akan yarinyar. Tambayar ruwan wanki da Humaira ta yi, zagi Tima ta yaɓa mata tare da watso musu botikai akan su je su ɗebo. Ba na iya ɗaukar bokiti ko a gida in nake min wanki. Jin abin da Bintu ta faɗa ya saka Tima wawurar zabkekiyar bulala ta yi kan Bintu. Da sauri Luba ta tare ta. Ki bani hanya in koya waccan yarinyar hankali. Hanya kuwa ta san me ake nufi da seniors a cikin su ma kuma prefect? Ta ƙarasa maganar a zafafe. Sabuwar zuwa ce, ki mata uzuri. Za ta daina. A yanzu ba su san tsare-tsaren makarantar ba ne tukun. In ba ta san tsare-tsaren makaranta ba, shi ma harshenta bai san yadda ake magana ba. Da ƙyar ba ta taushi Tima a kan su tafi, in aka dawo darasin yamma sai su dawo. Ta dai Humaira kuka take don jikinta na bata da wuya ta kai. Ƙila ma lokacin mutuwarta ne yayi, domin ba za ta iya jure wannan nau'in azabobin ba. Bintu kuwa jikinta, don ita kam abu ɗaya ta sani shine a duk inda take za ta yi abin da take so. Bayan sun fito darasin yamma, wani uban fili ne Tima ta yankar musu, shi ma da ƙyar ta amince su yi aiki mai sauƙi sakamakon rangwamen da Luba ta nema musu. Maraice likis suka gama aikin tamkar an musu dukan tsiya. Musamman Bintu da tun da ta zo duniya ba ta taɓa aiki mai wahalar na yau ba. Bayan sun dawo aji ƙarfe 9 na dare, kai tsaye hostel suka nufa. Sai dai kan Bintu ne ya rinƙa yin wani irin ciwo, a daddafe ta haye gadonta ko idanunta ba ta iya ɗagawa. Sannu Humaira ke jera mata. Ki aikata. Siririyar murya ta ci gaba da yi wa Bintu huɗuba a cikin kunnuwa. A'a, ta faɗa da ƙarfi, wanda hakan ne ya janyo hankalin duk wanda ke wurin. Wannan yarinyar tana da matsala. Haka faɗa ta faɗa cikin ruwa. Umaima ta faɗa. Ke kuma kika kasa rufa mata asiri ba? Gashi nan a sanadin abin da kika faɗa an saka ta aikin da ya haddasa mata ciwon kai. Humaira ta faɗa. Ko ma me ita ta ja kanta. Umaima ta faɗa cike da rashin kunya. Wata iriyar damƙa Bintu ta kai ma hannun Humaira ta riƙe ta gam. A ɗan rikice Humaira ta ji gabanta na faɗuwa, duk wata addu'a da ta iya tofa mata ta hauyi. Shiru ta yi kamar tana bacci, amma ba baccin take ba, idanunta biyu. Sai da kowa ya barci sannan ita ma Humaira ta haye gadonta. Umaima kuwa cikin bacci ta ji kamar wani wutar nefa ya ja ta, a gigice ta buɗe ido tana kallon dama da hagu. Ta kaɗai ce ba ta yi barci ba, ƙarfin gadonta ta kama da nufin ta gyara kwanciya. Tamkar wutar nefa ta ja ta, haka ta fara girgiza. Ihun da ta kwala shi ya tayar da masu bacci, kowa ya buɗe ido a gigice. Na makale, ku taimake ni, Umaima ta faɗa. Jin abin da ta faɗa ya saka wanda ke saman gadonta kamawa da nufin saukowa, da ma shokin ɗin ne ya riƙe ta.
Allahu la ilaha, Umaima ta faɗa tana rawar shokin. Ta saman gadonta ce ta amshe da illa huwal hayyul qayyum. Can wata ma da shokin ya riƙe ita ma ta amsa. Kafin ka ce mai hostel ya rikice, duk wanda ke saman gadon shokin ne ke girgiza su. Ba abin da ke tashi sai iface-iface. Humaira ce Ubangiji ya ba sa'a ta duro daga saman gadonta, a rikice ta duba gadon Bintu amma wayan. Da sauri ta duba can gefe, ta hango ta zaune a ƙasa ta haɗa kanta da gwiwoyinta. Da alamun tsoro ta ƙarasa wurinta. Bintu, Bintu, dan Allah ki tashi mu je. Kada mu mutu a nan wurin mu duka. Shiru bata ce mata uffan ba kuma bata ɗago ba. Da ƙarfi ta sake maganar tana ƙoƙarin fusgo hannunta, sai dai baya ta yi cikin zallar kaɗuwa. Sakamakon Bintu da ta gani idanunta sun yi jajir tamkar jangauta. Kada ki ce za ki matso kusa da ni. Humaira, ki yi nesa da ni, ki bar ni inda nake. Humaira da ta gama mutuwar tsaye, jiki a sanye ta nufo Bintu. Ba zan tafi ba Bintu, ko da za ki mutu, to fa sai dai mu mutu a tare da ki. Bintu, ba zan tafi in bar ki a halin da kike ciki ba. Ta ƙarasa maganar tare da fashewa da kuka. Tamkar an kwashe ta an watsar gefe, haka Humaira ta ga an yi ƙwallo da Bintu. Ba zan aikata ba, ba zan iya ba, ku kashe ni na roƙe ku. Bintu ta faɗa a lokacin da take burkiɗa a tsakiyar hostel ɗin ɗakin, numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa. A rikice Humaira ta yi kanta da nufin kai mata agaji. Sai dai kafin ta ƙarasa da ƙarfi aka fusge ta tare da buga ta da bangon ɗakin. Daga nan ba ta sake sanin me ke faruwa ba, sai buɗe ido ta yi ta ganta asibitin makarantar. A hankali ta fara duba dama da hagu, hango Bintu da ta yi saman gado ne ya saka ta sakkowa daga saman nata gadon. Bintu, Bintu, ba dai kin tafi kin bar ni ba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bintu, kada ki yi min haka. Shiru dai Bintu bata motsa ba. Jin alamun motsin cikin ɗakin ne ya saka nas ɗin shigowa. Ke ƙanwarta ce ko kuma ‘yar uwarta? Ni ƙawarta ce, ƙauyen mu ɗaya da ita. To tun bayan abin da ya faru a hostel ɗinku aka kawo ku nan. Ita dai ga numfashinta na yi, amma ba abin da ke shiga jikinta. A ruwan da aka saka mata dole ta sa muka cire shi. Nambar da ke jikin fayil ɗinku na makaranta mun kira, ya ce zai faɗa wa babanta. Maganar gaskiya, in bata farka ba zuwa yammaci, hukumar makarantar nan za ta wakilta wasu malamai ki raka su har ƙauyenku. Jin abin da nurse ɗin ta faɗa ya saka Humaira ƙara fashewa da kuka. Wannan wace kalar musiba ce? Abu tamkar almara, ya Allah ka kawo mana ɗauki. Bintu, don girman Allah ki tashi. Ganin irin kukan da take tana girgiza Bintu ya saka nurse ɗin rirriƙe ta tana kwala wa ɗan wanta kira. Humaira ta rikice musu, kuka kawai take yi, gashi ta ki magana, sunan Bintu kawai take kira. Shugabar makarantar kuwa hankalinta ba ƙaramin tashi ba, musamman da ta ga yadda aka kawo Tima da Umaima idanuwansu rufe, numfashinsu ya ɗauke. Mitin ɗin gaggawa shugabar makarantar ta haɗa, akwai yiwuwar ba za mu ƙara zama irin wannan ba. Muddin matsalar nan ta ci gaba da faruwa, ina mai tabbatar muku za mu sanar da gwamnati ne halin da ake ciki. Yau tsawon kwana 3 kenan, kullum sai an samu yarinya wadda ta kamu da irin wannan cutar. Hajiya, wannan lamari sai nake ganin ko a fara bincikar abincin da ake dafa yaran nan, domin cuta ce iri ɗaya ke kama su. Amma yau abin ya tsananta. Malam Lawan, da ƙyar fa in cuta ce, wannan lamari ya fi kama da ciwon jinnu, cewar PC. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe.